Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Bidiyon tsiraici, ba za mu kori Maryam Booth daga Kannywood ba, in ji shugabannin 'yan fim. Biyo bayan bullar bidiyon tsiraicin fitacciyar jaruma Maryam Booth, shugaban ƙungiyar jaruman fina-finan Kannywood Alasan Kwalle ya bayyana cewa ƙungiyarsu ba za ta sallame ta daga cikin harkar ta masana'antar fina-finan Kannywood ba. Daily Trust ta rawaito, Kwalle ya bayyana haka ne a cikin wata tattaunawa da ya da wakilinta a ranar Litinin 10 ga watan Fabrairu, inda ya ce abin da ya faru da Maryam Booth ba daidai yake da na Maryam Hiyana da aka taɓa yi a shekarun baya ba. Saboda a cewarsa, wannan bidiyo na tsiraici na Maryam Booth an yaɗa shi ne don a ci zarafinta tare da wulaƙanta ta. Haka zalika ya bayyana damuwarsa da irin kallon da jama'a suke yi wa 'yan fim. Don haka ya ce ƙungiyarsa za ta ci gaba da ba Maryam goyon baya har sai an yi mata adalci. Ya ce a matsayina na jagora a masana'antar Kannywood, nakan yi mamakin yadda jama'a ke kallon mu. Ba da jimawa ba aka sami irin wannan bidiyon kafin na Maryam Booth, amma bai yi yawo a cikin jama'a kamar wannan ba. Kowa ya sani abin da aka yi ma yarinyar nan cin zarafi ne domin a ci mutuncinta kuma a ɓata mata suna. Ba wai tana ɗaukan fim ba ne ko wani abu. Ta yi ƙoƙarin ɗaukan mataki, amma mutumin da ya ɗauki bidiyon sai ya yi kamar ya goge. Tsawon shekaru 3 yana amsa kuɗi a hannunta da sunan zai fitar da bidiyon. Har zuwa ranar Juma'a da ya fitar da shi, ya kira ta wai zai kai babarsa asibiti, don haka yana son ta bashi kuɗi, amma ta ƙi. Wannan ne dalilin da yasa ya saki bidiyon. Shi ma a nasa jawabin shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Ismaila Afakallahu, ya bayyana cewa damuwarsa kawai abin da aka ɗauka a fim domin jama'a, ba wai wani ɗan ƙaramin bidiyo da aka ɗauka don cin zarafi ba. Afakallahu ya ce, ko da yake bai kalli bidiyon ba, amma daga abubuwan da mutane suke faɗi, ba wani abu ne da aka yi da nufin bidiyon lalata ba, don haka babu wani hukunci da za su ɗauka akan yarinyar. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.
A yanzu za ku iya samun manhajar Tsakar Gida a dandalin Play Store. Shiga Play Store, shiga ɓangaren bincike, rubuta Tsakar Gida, sai ka anta ya sacin. Za ka ga tambarin Tsakar Gida, danna install domin sauke shi akan wayarka.